Barakatuh. Yan uwa musulmi, barkanku da wannan lokaci. Ga wani labari dangane da sharrin bokaye a cikin al'umma da kuma yaɗuwarsu da kuma irin hanyoyin da suke bi wajen yaudarar mutane, musamman mata, da kuma cutar da su, halakar da su da kuma ƙwace musu abin hannunsu. Wannan labari ya ƙunshi wato darussa waɗanda suke masu yawa ƙwarai da gaske. Da fatan 'yan uwa za su yi kyakkyawan sauraro. Allah Ubangiji ya kare mu.
Ina da ɗan wani labari ne da zan gaya muku wanda a kaina ya faru a matsayin mu na mata. Dan abin da yake halaka mu a yanzu a rayuwar da muke ciki shine maganar malamai da bokaye. Duk wani ɗan matsala da kika samu, ko da miji ko da 'ya'ya, sai ki ce bari ki je ki nemi taimako. Me yake faruwa? Akwai wata rana ina da ciki wata 7, ina ATAP, ina karatu. Ina da exam, sai na ɗauko kaya na zo gidan kawuna zan je makaranta. Na ɗan yi adashe na, na sayi sabon kaya, ina ɗan saye da sayarwa da sabon akwati na. Yanda na zo gidan kawuna zan ajiye, dan inda nake yana da lungu ne, in na gama zan zo in tafi ƙauyenmu. Sai na samu wani malami yana mata bayani, ƙaninta ba lafiya. An taro matan anguwa. Wannan ya ce mata kishiyarki ne ta miki kaza, wannan ya ce a'a, mijinki ne, uwar miji ne ta shiga tsakaninki. Kowa tana ta faɗan damuwarta, amma da ɗaiɗai in kin shiga sai an rufe ƙofa. To da na zo, sun san ina da kyamar irin wannan abin, sai aka ƙi a faɗa min me yake faruwa. Ni kuma sai na buɗe ƙofa na ajiye akwatina da wayana. Sai na hau mashin na tafi. Tafiya na yake da wuya, da ya ga matar kawuna ta fita, sai ya dawo da baya. Ya sami yar yarinya ya ce wannan akwati da wayan a bashi. Dama ya tattara kayan mazan anguwan a wajen matan su je musu aiki. Sai ya ce ai wannan jakan ma, in ji matar kawuna, a bashi. Sai ya ɗauka har da wayana. Ina dawa a jarabawa sai take labarta mun ga abin da ya faru, ga wayoyi ya tattara sun fi guda biyar na mata. Sai na kalli cewa kuɗin nan da halak ɗina na nema. Shin idan na yafe masa, me ya riba ta? In dai ina da hanyar da zan bin kwato hakkina. Sai na je na kawai 'yan sanda koke na, ga abin da yake faruwa da ni. Sai suka ce min sai na biya 30,000 saboda za a sa mai a mota, za a nemo shi, magana da irin haka. Sai aka gaya min a inda ya zauna yana Sauƙi Hotel ne. Sai na je hotel ɗin, na samu manajan hotel ɗin, nake mishi bayani ga kalan mutumin, ga kalan mutumin. Ya ce ƙwarai ya zo, kuma yana da yara, amma yau kwanansa 2 da barin hotel ɗin nan. Na ce shin ko yana da wani numban sa? Sai ya ce ba shi da numban sa, amma ya taɓa karɓan aron waya, ya kira waya, ga numban wanda ya kira. Sai na ɗauka. Da na ɗauka sai nake ta bibiyan wannan numban, na sai sabon layi. Wallahi wata rana da na yi sa'a sai mai numban ya ɗauka. Saboda na san malamin tsubbu ne, sai na labarta mishi cewa ina cikin halin taimako ne, ta wace hanya zai taimake ni? Ni ban taɓa aihuwa ba, kuma mijina minista ne. A yanzu halin da ake ciki, kishiya ta sai ido, sai abin da ta ga dama take yi a gidan. Amma wata Hajiya Zainab ne ta haɗa ni da kai. To akwai wata Hajiya Zainab da aka ban labari ya mata aiki, wallahi matar babban mutum ne a garin nan. Ita ta kama mishi hotel ɗin. Sai na yi ƙarya da sunanta, sai ya ce eh, ƙwarai mu ne. Na ce za ina dan same ku? Ya ce suna gadar Maiwa. Na ce zan zo wajen ne malam, ko kuma da ka zo ne? Sai ya ce min ke kina ina ne? Na ce masa ina Jos ne. Sai ya ce ai hajiya, zuwa Jos gaskiya zai ɗau wani lokaci. Na ce ni a waje na kuɗi ba matsala ba ne, ko nawa ne zan biya idan zaka zo, dan ina cikin damuwa. Jos ɗin ma na zo hutu ne, amma Abuja muke da zama. To kafin in koma gara amin aiki. Da Allah ya taimake ni ya suka zurma. Sai ƙwaƙwalwa ta bani cewa mutanen nan suna da wayo. Wallahi a cikin abin da nake, ko mijina bai sani ba da ƴan uwana, saboda kowa na gaya sai ya ce ki imani da Allah. Ni kuma dan jari na kenan, in na haƙura sata dan yi ne. Sai na kama hanya, sai na tafi hanyar Jos. A can wajen Atap ɗin nan sai na tsara motar Jos. Sai na roƙi wani bawan Allah, na ce dan bani waje, ga 1,000 hau mashin. Ya bani space, na shiga motar Jos. Ashe suna nan a tashan mota a gidan mai, suna jiran su gashin da gaske ne da Jos ɗin nake ko kuma target aka haɗa musu. Wallahi ina sauka sai suka kira ni, hajiya kin iso? Na aro manyan kaya na matan manya na saka. Na saka bakin gilashi da jakata. Sai suka ce ga nafen da zai ɗauke ki. Sai na ce ba na buƙata, zan tsare wani. Ina kallon yaron he na ki hawa, sai na shiga wani nafe. Daman kafin in tawo akwai yan kwamiti na nan Nasarawan nan suke bi. Na yi report, na gaya musu duk abin da yake faruwa, sai suke bi na a mashin ta ɗayan ɓangaren. Na hau nafe, to sai ina tura musu text. Sai ya ce in zo Central zan same su. Ina isowa Central, akwai wasu yaransa a wajen, suka tabbatar na iso na sauka. Sai suka ce in ƙara hawa nafe in yi gaba. Ban gajiya ba fa a duk wannan aikin da nake gaya muku, na kai sati 2 ina yi. Na hau nafe na tafi, suka ce akwai wani hotel, Sauƙi Hotel. Kafin in je wajen akwai wani sabon masallacin sama, in tsaya a wajen. Na je na sauka na tsaya, ga jakata. Suka duba, suka duba, suka ganni suna daga sama.
Sai ya kira ni a waya, ya ce, "Hajiya, mun ganki, amma ki je ki kama ɗaki. In kika kama ɗaki, ki ce a baki ɗakin sama ta hagu kike so, a sama kike so." Ban gajiya ba, na je hotel ɗin, na tambayi kuɗin ɗaki, aka gaya min 3,000 ne wuni ɗaya. Na kama ɗaki, na haura, na ce, "Malam, na kama ɗaki." Ya ce, "Ai mun ganki, to ki jira zuwa wani lokaci zan zo inda yake." Ina ta zaune ina jira, sai mai zuba ruwan bayan gida ya shigo. Sai na ce, "Zo ka turo min manajan ku na hotel ɗin." Sai ya turo min shi. Yana zuwa zai, "Hajiya, me yake faruwa?" Na ce, "Kai wa Allah, aiki na zo yi." "Hajiya, ke SS ce?" Na ce, "Eh." Na ce, "Akwai mutanen da muke zargi a hotel ɗin nan, amma ina so dan Allah ka bani haɗin kai mu kama su." Ya ce, "To, ba damuwa." Ya ce, "Kuɗin hotel ɗin ki ma za a mayar miki." Na ce, "Duk wannan daga baya ne." Yana ta mun wani tarin, sai suka kira ni a waya, suka ce ga account sun turo, in je in tura 20,000 kafin nan a mun aiki. Wallahi haka na tura naira 20,000 ɗin nan a cikin kasada. Da na tura kuɗi, suka ce, "Eh, kuɗi ya shigo, da a aika kasuwan kaji, da a siyo agwagi," saboda da 'yan ruwa aka mun asiri, kuma ga ciki a jikina. Amma ya yarda cewa bana aihuwa, ya yi istihara duka ya gani, har ya gaya min wanda ta mun asirin ma, har da kanwar mijina. Ina gaya muku wannan labari, daga ƙarshe dai ƙungi guda tun safe nake nan wallahi har ƙarfe 5 na yamma. Ya ce min sun je su Darazo cin kasuwa, motar su ya ɓaci, yana hanya. Nace, "Malam, ina jiran ka, amma ka san dai nan hotel ɗin talakawa ne kuma babu security. Ba zan iya kwana ina matar minista a nan ba. Da ka sani da ka bani na je na kama hotel ko a Zaranda ko gidan wani ɗan uwana a GRA." Ya ce, "Hajiya, kar ki damu." Nace, "Kaga jakan hannu na?" Ya ce, nace, "Wallahi millions of naira ne a ciki, kuma duk abin da kake so zan baka. Ni damuwa ta in samu cikan burina." Wallahi da ya ji ya zarme, na haɗa kaya, na kira shi a waya, nace zan tafi kawai. Sai ya ce gashi nan, bari ya turo min yaransa ya dan mun wani addu'a kafin nan. In na kira wannan number sai a canja murya, in na kira wannan number a kawo min sunayen Allah da wasu maganganu dai na banza, wai aljanu ne suke mun magana. Ni kuma daman buri na in samu kuɗi na da kayana, ba aljanunsa ba. Da na yi sa'a sai ya kira ni wajen ƙarfe 6 saura, wani yaro, "Hajiya, ke ne kika zo don a miki aiki?" Nace, "Ƙwarai." To malami ne, babban malamin mu ne ya haɗa ni da ke, ban numban ki, ki sauko ƙasa ki tare ni. Na sauko, su kuma security da nake tare da su suna can bakin hotel suna kallon ikon Allah. Ba na waya da su, text nake musu. Ashe ɗakin da ke kusa da ni, wallahi duka na ƴan 419 ɗin ne, duka sun kama, ɗakuna bakwai suke da shi. Ina sauka suna kallo na, sai in ga wasu different mutanen da ban yarda da su ba. Da na sauka sai ya kira ni, sai ya ce mun in shigo ta cikin masallacin hotel ɗin in kama gaba gabar. In na kama sai ya ce, "A'a, ki juya kuma ki dawo waje." Duk ban gaji ba, ban ci komai ba. Daga baya sai ya nuna min zahiri ga inda yake. Na wani dan matashi da bakin jallabiya. Sai na sa waya, kamar ba waya yake ba, waya yake. Sai na, "Hajiya, eh, na ganki, na ganki, dan duhu, dan duhu." Ina zuwa sai na ce, "Kai ne?" Yace, "Um." Wallahi ne cap na cap mana ɗinsa, sai na murɗa hannun shege. Eh mana, 200,000 fa, kuma a dashe ne, kin san da ya nasara shi ne. Suna kallon haka, yan kwamiti ne suka taso da gudu. Na taka wuyansa, yana ce min shi maraya ne. Nace, "Ka daɗe baka zama maraya ba." Da Allah ya ce mai mu, sai ya nuna mana ɗakin da yake, ya ce akwai ƴan uwansa a ciki. Kan ma an kara ɗayan ya fita da gudu, ya bar wayoyinsa da gashi a kansa, ɗaya kuma ya tafi bayan gari siyo musu giya. Wallahi abin da ku sani ba, giya suke sha, kwalaban giya sun fi guda 20 a ɗakin da ƙanana. Sun yi pieces da Alƙur'ani, ga dollars a cikin leda na fake sun buga shi. Da muka ga abin ya fi ƙarfin mu, sai muka yi report wa 'yan sanda. Na miƙa sani 'yan kwamiti, 'yan kwamiti suka kai wa 'yan sanda. To akwai sauran na aka ba fa oga na kama ba, ni fa ban ga mai kayana ba. Mai hotel ya ce min in yi haƙuri, da yamma in suka ci kasuwar Alƙaleri za su dawo, suna da mota. Na je gida na zauna tsam ina jira. Ƙarfe 9n dare sai ya kira ni ya ce sun dawo. Sai na je na tada 'yan kwamiti, muka sake dawowa. Wallahi da Allah ya taimake mu, anan muka tafke guda bakwai. Dan da muka bashi waya akan ya kira shi dan uwansa ya gaya mar ya zo dan a kama shi, sai yana wani yare, wai fa na shiga dogon gida, aiki ya ƙare. Kin ga yana alerting ɗinsu kenan, akwai abin da yake faruwa. Ashe wani yaran su ne na daban. A cikin wannan halin shi yasa basu dawo ba sai da daddare, dan za su kwashi kayansu, akwai kuɗaɗen sa a wajen. Wallahi da Allah ya taimake mu sai aka cafke guda bakwai. Duk da haka ni fa ban ga wanda ya ci min kaya ba. Aka tattara su aka kai su GRA police station. Sai dan sanda ya ce, "Hajiya, a cikin su wane ne wanda ya sata miki kaya?" Sai na ce babu. Sai ya ce ki zo. Sai ya kira ni gefe, "Ki wa Allah ki sauƙaƙa mana dan an samu kuɗi a wajen su, ki nuna ɗaya daga ciki." Sai na ce wallahi Allah ba zai banni ba. Na san azzalumai ne amma ba su zalunce ni ba.
Kuma suna da connection da shi domin yaransa ne. Da aka kama su kuma sun ba da labarin sun san shi, amma suka ce ba su isa su faɗi specific ga inda yake ba. Yan sanda suka ƙwace kuɗaɗen su, 300,000 suka samu a jikinsu, da wayoyin mutane da motar su, aka sa su a cell. Sai na ce wa 'yan sanda, to yanzu ya da a nemo ogansu, tunda ɗaya ya ce ogan yana Adamawa ne. Sai 'yan sanda suka ce mu in kawo ₦30,000. Idan har ina so a je da wasu police ma ba da 60,000, tafiya Adamawa har da abincinsu. Sai na ce wa 'yan sanda, to ina wannan kuɗi da aka ƙwace a jikinsu, 300,000, me yasa ba za a yi kuɗin mota a je a ɗauko su ba? Sai ɗan sanda ce, ni da ki koya wa aiki na? Kin isa ki koya min aiki na? Har ya tashi yana buɗe min ido, wallahi in kika ci da wasa sai na kulle ki. Na ce, ka kulle ni a dalilin me? Kawai sai ya fara zagi na. Ni ma fa na cire hijabi na. To na kai wata ina wahala, ga ciki, ga shi aikin da na yi na su ba su isa su yi shi ba, kuma yau kana gaya min da aka kulle ni. Kawai sai na kama hanya a take na tafi CID. Sai na je na yi report. Ina yin report, sai CID suka ce wannan case ɗin ai ba na police ba ne, me yasa police headquarter ta riƙe? Wallahi sai ga motocin CID an ɗauko ni a ciki tsilum. Aka zo aka tattara 'yan sanda, aka tattara 'yan 419.